Assalamu alaikum jama'a. A ci gaba da wayar da kan jama'a da muke akan abin da ya shafi sinadarai muhalli da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli da kuma rayuwar muhalli da kuma lafiyar bil'adama. A yau na zo zan muku bayani akan ruwa da nake ta bayani a baya. Me isa wai muka damu da ruwa ne? Abin da ya sa muka damu da ruwa shine ruwa shine rayuwa. Kun riga kun sani cewa dukkan abin da muke buƙata da wanda muke ta'ammali da shi na rayuwa ya ta'allaka da ruwa. Don haka shi kansa ɗan adam ɗin da muke gani gaba ɗayansa, dukka jikinsa kashi 60% duk ruwan ne a jiki. Ga yadda rabe-raben abin yake. Na farko akwai ƙwaƙwalwa, tana ɗauke da ruwa kashi 75. Akwai jini, yana ɗauke da ruwa kashi 83. Sai idanu, yana ɗauke da ruwa kashi 98. Kaga kenan ruwa yana da mahimmanci a rayuwarmu. Sai hanta, ita kuma tana ɗauke da ruwa kashi 68. Sai ƙoda tana ɗauke da ruwa kashi 83. Sai fata tana ɗauke da ruwa kashi 72. Sai huhu yana ɗauke da ruwa kashi 79. Sai ƙaramin hanji yana ɗauke da ruwa kashi 76. Sai babban hanji yana ɗauke da ruwa kashi 75. Sai kuma kitse, shine ya fi ƙarancin ruwa, yana ɗauke da ruwa kashi 10 ne kacal. Sai kuma tsoka ta jikin bil'adama, ita kuma tana ɗauke da ruwa kashi 76. Sai ƙashi, domin ruwansa shi ma kashi 22 ne kaɗai. Ta wannan ya nuna maka cewa dukkanin bil'adama kashi 60 ɗinsa ruwa ne. Don haka shi sa muke ta bayani akan ruwa. Ba ma son ruwa ya gurɓata, ba ma son ruwa ya samu lahani, domin duk inda ruwa yake rayuwa tana nan, duk inda babu ruwa babu rayuwa. Ma haɗu a bidiyo na gaba domin ganin da me muka zo. Assalamu alaikum.